اجتنابها، وأن ذلك سبب للفوز في الدنيا والآخرة. وفي ختام الآيتين يؤكد سبحانه النهي عنها ويحض عباده على تركها بأبلغ أسلوب: فهل أنتم منتهون؟ ولا شك أن كل عاقل ناصح لنفسه سيبادر إلى الانتهاء عنها بعد سماع هذا النداء الكريم ومعرفة هذه المفاسد العظيمة لها. وقد روى أحمد وأهل السنن أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه لما قرأت عليه هذه الآية قال: انتهينا. هكذا كانت استجابتهم رضي الله عنهم لأمر الله تعالى. عباد الله، الخمر كل ما خامر العقل أي غطاه، فتشمل كل مسكر مهما كان نوعه أو مصدره أو طريقة تناوله. قال صلى الله عليه وسلم: كل مسكر خمر وكل خمر حرام. رواه مسلم. ولا شك أن المخدرات بأنواعها وأخبث من الخمر وأشد ضررا كما هو معلوم، ولذلك أجمع العلماء على تحريمها وإلحاق بالمسكرات. والمسكرات أيها الإخوة مذهبة للعقل، وإذا فقد الإنسان العقل أصبح كالبهيمة التي كرمه الله عليه، بل أضل، حيث لا يميز من يفسده. وقد ورد الوعيد الشديد لأصحاب المسكرات، فعن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كل مسكر حرام، إن الله عز وجل عهد لمن يشرب المسكر أن يسقيه من طينة الخبال. قالوا: يا رسول الله، وما طينة الخبال؟ قال: عرق أهل النار أو عصارة أهل النار. رواه مسلم. وعن ابن عمر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كل مسكر خمر وكل مسكر حرام، ومن شرب الخمر في الدنيا فمات وهو يدمنها لم يتب لم يشربها في الآخرة. رواه مسلم. وعن ابن عمر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعن الله الخمر وشاربها وساقيها ومبتائها وبائعها وعاصرها ومعتصرها وحاملها والمحمولة إليه. أخرجه أحمد وأبو داود بسند حسن. وشارب الخمر كذلك مستحق للعقوبة الدنيوية، وهو أن يجلد الحد كما ثبت في السنة. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، سمع الله لمن دعا، ليس وراء الله مرمى وليس وراء الله منتهى، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. Ina gode wa Allah madaukakin sarki, ina salati zuwa ga Annabi Muhammad, annabin nan da Allah ya aika mana da gaskiya, ya zo mana da gaskiya, ya fidda mu cikin duhu na zalunci, ya kai mu haske na imani. Babu abin da zai zama mana alkhairi su face abin Annabi ya nuna mana, babu kuma abin da zai zama mana sharri sai da Annabi ya nuna mana. Abin da zai kai mu aljanna Annabi ya nuna mana, abin da zai kai mu wuta kuma Annabi ya nuna mana. Sai sa wannan Bayahuda ya ce ma Sayyidina Umar: "Laqad allamakum nabiyyakum kulla shay'in hatta al-khira'a." Yace annabinku lalle ya nuna muku komai, hatta yanda za a sunguna bayan gida a kama ruwa sai da annabinku ya nuna muku. Wannan daɗin kai ne ga musulmi, ga mu'mini, da ka samu wannan shugaba mai albarka, mai rahma, wanda Allah ya tura maka. Yau hutubanmu da za mu gabatar da shi shine an afatil khatira, shine wani annoba wanda ke yawo tsakanin al'umman musulmi yanzu, wanda ya zama shine shaye-shaye, shaye-shaye da ake yi. Kamar malamai sun manta da ayoyin Alkur'ani na daga cikin Kur'ani da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, karantarwa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi wa al'ummansa game da shaye-shaye, karantarwa da Allah ya yi wa bayinsa, da hazzara da ya ba su, da warning da Allah ya ba mutane masu shaye-shaye, ba za su shiga aljanna ba. Duk wanda ke shaye-shaye, ba ruwan giya kadai ba, duk abin da ke tafiyar da hankalin mutum ana kiran shi khamr, ana kiran shi giya. Yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, "Kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haramun." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da ke bugar da mutum sunan shi giya. Duk abin da ke bugar da mutum, ku ji ta'arifin nan, ku ji definition da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Duk abin da zaka sha Ka bugu ya tafiyar da hankalinka, Annabi ya ce giya ne, sunan shi giya. Wani an ce mai giya yana tsammani kamar ruwan giya da ake shawa shi kadai ne giya. Duk abin da ya zama daga ƙwaya, daga wi, taban wiwi, duk abin da ke tafiyar da hankalin mutum, ya fidda mutum cikin kamannin shi da Allah ya yi shi, sunan shi giya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mai shan giya in ya mutu, duk mai shan abin bugarwa, abin maye, bai tuba ba har mutuwa ya zo masa, Annabi ce wallahi bai shiga aljanna, ba zai shiga aljanna ba. Ni ma ina son ka shiga aljanna, sai sa na ɗauko wannan maudu'in in zo in karantar da mu. Duk wanda Allah ya jarabce shi yana cikin wannan abun, kai ƙoƙari ka bari, ba abu ne na alkhairi ba. Malaman addinin Musulunci sun dace, sun yi muwafaka, sun yarda da hadisin Annabi Muhammad, sun yarda da ayan Alkur'ani. Duk mashayi, mai shan ƙwaya, mai shan wani abun da ake kiran shi almukhaddarat, dukkanin shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, na farko, mai sayarwan Allah ya sine mai, in ji Annabi Muhammad. Ba ni na faɗi ba, hadisi ne karara na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce la'anallahu al-khamra, Allah ya sine ma giyan da abin da ake shan nan ake mayar, ake bugar da mutum, Allah ya sine mai. Na farko kenan, da kwayan, da taban, da cocaine, da giyan, Allah ya sine mai, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sharibuha, da mai sha, mai shan ma Allah ya sine mai, in ji Annabi Muhammad. Ni dai a baki na kake ji, kuma zan gaya maka, ban san ka gaya maka. In kana sayarwa, in kana sha, ko kana push ne, kai ne ke kawowa, kai ne dealer, to ka san kaman Annabi ya ce kai mai sayarwan ma Allah ya sine mai, ya sine maka. Wanda ke zuwa ya saye, in ji Annabi Muhammad, wai Allah ya sine mai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wasaqiha, mai kera wannan kwayan, Allah ya sine mai. Wa mubta'iha, mai sayarwa, Allah ya sine mai. Wa ba'i'uha, mai saye, Allah ya sine mai, in ji Annabi Muhammad. Wa hamiluha, wanda ke ɗauka yake supply, Allah ya sine mai. Wal mahmulatu alaiha, da abin da ake dibiya wannan abun akai aje a supply, duka abin Allah ya sine musu, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta yaya rahmar Allah zai sauka cikin al'umma? Muna rayuwa da wa'anda ba sa tausayin al'umma, ba su tausayin 'ya'yan mutane. Wani ya tarbitar da diyan shi tarbiyya mai kyau, ya karantar da shi, rana guda ka lalata shi saboda kai kana neman abin duniya. Amma shi mai sayar wannan ba zai yadda 'ya'yan shi su sha ba. Za ka same shi watakila shi da kanshi baya sha, amma yana lalata 'ya'yan mutane. Me za ka je ka ce wa Allah ranar tashin alkiyama? Kowa ya tambayi kanshi. Yau an yi kuɗi, ana tara dukiya a cikin wannan abun. Yau in ka tashi kana son ka hana, kai ne za fara yaki, ana yakanka, ana zaginka. Kar ka bari, ci gaba da yi. Karanta mu mutane hadisin Annabi Muhammad. In mai shi ya ɗauka ya yi aiki, ya yi wa kansa. In bai ɗauka ba, ya yi wa kansa. Wallahi, hal matuƙar mu Musulmi mu'minai muka ji tsoron 'yan uwayenmu masu sayarwa, masu sha, muna tsoronsu, to mu tabbatar in fitina zai sauko, wani ukuba zai sauko, Allah zai jarabci bawa, kai ma ka shiga ciki. Ba shi mai sayarwa ba kadai, ba shi mai sha ba kadai. Saboda yana zuwa yana baka wani daloli, yana baka wasu abubuwa kana ci, ba za ka iya gaya mishi gaskiya ka ce mishi ya tuba ya bari ba.
Amma kan mimbari za mu gaya mai, in ya ji ya tuba ya bari, babu abin da zai faru. Lafiya lau ne. Mu ji abin da Allah ya madaukin sarki ke cewa: Ya ayyuhal lazina amanu, ya ku wanda kwai imani da Allah, innamal khamru, lalle kun ga duk abin da ke bugar da mutum, alkhamr, duk abin da ke tafiyar da hankalin mutum yake bugar da mutum, wal maisiru, da caca. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai wani ya girma ya furfura ma yana sallah kullum kan safin farko, amma ya fi buga kowa buga yanka lotto, caca. Yana yanka caca, yana caca, yana lotto, duka sunan shi almaisir. Allah madaukin sarki ya kidaye su. Wal azlamu wal ansabu, da turu, bautan turu, zuwa wajen bokaye, zuwa wajen duba, ya kidaye su waje guda su hudun. Allah ya ce rijsun min amali shaitan. Allah ya ce kazanta ne daga cikin ayyukan shaitan, kazanta ne. Ya kira giya da abin bugarwa, da caca, da yankan lotto, da zuwa wajen duba, da bautan turu, duka ya hada su waje guda, ya kira shi da kazanta na aikin shaitan. Allah ya ce fajtanibuhu, ku yi nisa da shi, la'allakum tuflihun. An kuka yi haka, Allah ya ce tabbat kun zama masu daɗin kai, kun zama masu daɗin kai. Wannan daɗin kai nake so ma kaina da ma kanku, ma kuma. Ni in ban gaya muku ba, Allah ya kama ni ran tashin alkiyama. Kai ma in gaya maka saboda ka zama mai daɗin kai. Wannan ya ishi gare ka. Ka bari, ba ka bari ba, ka je ka iske Allah. Ka ji Annabi ya ce wanda ya mutu yana shaye-shaye, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in bai tuba ba, ba shi ba aljannan Allah, ba shi ba aljanna. Allah ya sa musulmin duniya duka zo su suna mai istighfari, ba shi ba aljanna saboda ya ki bin umarnin Allah. Allah ya sa babban wane ne, wane ne ya zo ya saya wai kan kabarin shi yana mai addu'a, Allah ba zai yafe mai ba saboda alkawarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ka sha wani giya ko ka sha ƙwaya, yana tafiyar da hankalinka. In ji Allah ya ce innama yuridu shaitan an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha fil khamri wal maisir wa yusaddakum an zikrillah fa hal antum muntahun. Allah ya ce lalle ne shaitan yana so da ya haddasa fitina tsakanin ku da ɗan uwayenku fil khamri wal maisir, a cikin shaye-shaye da kuma caca. Duk mai shaye-shaye kullum fada yake yi da mutane, kullum fada yake yi da mutane, kullum yana da makiya, kullum ya ce wanga bai son shi, zo sai ya je shaye-shaye, zo ya zage shi. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawa, kiyayya, wal baghdha, da hushi da gaba, fil khamri, cikin shaye-shaye na giya, wal maisiri, da caca. Inda ake buga caca duka kullum ka samu suna fada ne, in ji Allah madaukin sarki. Wa yusaddakum an zikrillah, babban babban abin da yafi komai, ba ma fadan bau, ba kiyayyen bau, ya karkatar da ku daga zikirin Allah, ambaton Allah, ya mantar da ku, wa anis sala, da sallah. Don Allah, wanda ya bugu ya yi sallah, wani irin sallah zai yi? Wanda ya je caca aka ci shi, ya yi sallah? Fa hal antum muntahun? Allah ya ce shin za ku bari? Na gaya muku abin da giya da caca ke yi, shin za ku bari? Question mark. Fa hal antum muntahun? Sayyidina Umar radiyallahu anhu, lokacin da ke cikin jahiliya yana shan giya. Da ya shiga musulunci ya ci gaba yana sha. Lokacin aya bai sauko ba ya haramta. Da Allah ya saukar da wannan aya aka karanta wa Sayyidina Umar, da yake jin Allah ce fa hal antum muntahun, sai ce intahaina, intahaina. Ya ce Allah mun bari, mun bari. Sayyidina Umar ya ce Allah mun bari, mun bari. Me yasa kai ba za ka yi ka bari ba? Duk abin da ke cikin gidan Sayyidina Umar da sahabbai da ke shan giya duka suka je suka fita da shi, suka yadda shi. Wannan shine mu'minai na gaskiya, almu'minun alhaq, wanda suke sai ala sabilil haq, suke sai kan hanyar turba na gaskiya. Me yasa yau ana gaya maka kana ga kamar ana kinka ne, ba a son ka ne? Ko kana ga malamin ga an kawo shi ne ya zo ya faɗi muna? Babu wanda ya tura ni, babu. Abin yayi yawa.
Shekaran jiya na ga wani yaro mahaddacin Alkur'ani, yaro ya haddace Kur'ani, ya kai Suratul Kahf, yaro shekara 13 ya fara shan ƙwaya. Wannan shi ba ta min rai. Ya fara shan ƙwaya. Yanzu kai da ka fara bashi wannan ƙwaya, ka nuna mishi wannan hanya, me za ka je ka ce wa Allah? Ga laifinka ba kai ka aza ba, ka kuma dibiya wa na mutane kuma a kanka. Kai ka bata wan, kai ka bata wan, kai ka bata wan, me za ka ce wa Allah ran tashin alkiyama? Kar mu je nisa, wannan kewaye unguwan da muke ciki muke rayuwa nan, nan musulmi nawa suke sai da ƙwaya? Me aka yi? Ya sarakai na malamai, me aka yi? Me aka yi? Me aka yi? Me aka tashi yi? Yaran mutane nawa suka bata? Alhaqqu haqqun an yuqal. Gaskiya guda ne. Wani yayi nema ya kawo shi, amma saboda kai kai sayarwa ya shiga ciki, an lalata shi. Ya sha ya bugu, ya je ya hau moton shi, shikenan a ce mota ya buga shi, a ce shine ya sha abin maye, bai sa abin da ke ciki ba. Me kowa ya sai gaban Allah. Ma minkum illa wa yukallimuhu rabbuh. Ba ɗaya daga cikin ku, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai dai Allah ya saya yayi magana da shi, ya saya gaban Allah, Allah ya magana da shi one on one. Illa wa sayukallimuhu rabbuh, laysa bainahu wa bain Allah turjuman. Babu interpreter tsakanin shi da Allah. An tambaye shi, me yasa kai kaza, me yasa kai kaza, me yasa kai kaza? An tambaye ni, a tambaye ka, a tambaye kowa. Yawma yajma'u Allahu ar-rusul fa yaqulu maza ujibtum. Annabawan ma Allah ya ce zan tattara su in sayar da su yau, wani ansa za ku bani, wani jawabi za ku bani? In an tambaye annabawa, ni da kai who are we? Ni da kai mu ne wa? Allah ka shirya da mu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa, hadisin da Abdullahi dan Umar ya rawaito, ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, kullu muskirin khamr, duk abin da ke tafiyar da hankalin mutum sunan shi giya. Wa kullu muskirin haramun, duk abin da ke tafiyar da hankalin mutum kuma haramun ne, in ji Annabi Muhammad. Wa man shariba al-khamra fi dunya famata wa huwa yudminuha lam yatub lam yashribha fil akhirah. Annabi ya ce duk wanda ke shan giya, abin maye a duniya, sai bai tuba ba har ya mutu, in ya mutu ya tashi bai shiga aljannan ma, balle ya sha na aljanna. Wani ya ce a aljanna akwai giya. Eh, akwai giya, haka Allah ya faɗi. Khamrun lazzatin lisharibin. Allah ya ce akwai giya cikin gidan aljanna, lazzatun, mai daɗi ne, lisharibina, ga masu sha, wa'anda za a ba su giyan aljanna su sha. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya sha giyan aljanna, buguwar shine wani iska ne mai daɗi zai taso cikin gidan aljanna ya ɗauke ka, yana yawo da kai saman aljannanka. In dai ya sake ka, shi ya kawo ka gidanka, ya ɗakinka, ya zo ya aje ka. Wannan shine buguwan giyan aljanna. Nan fa, in mutum ya sha giya nan ko abin maye nan, yaya yake yi? Allah ya ba mu masu shayarwa na giya a cikin gidan aljanna, wanda za su shayar da mutanen aljanna giya a Kur'ani, a Suratul Waqi'a. Allah ya ce, yatufu alaihim wildanun mukhalladun bi akwabin wa abariqa wa ka'sin min ma'in la yusaddauna anha wa la yunzifun wa fakihatin mimma yatakhayyarun wa lahmi tayrin mimma yashtahun wa hurun 'inun ka amthalil lu'lu'il maknun jaza'an bima kanu ya'malun. Yatufu alaihim, Allah ya ce ana yawo akan mutanen aljanna, wildanun mukhalladun. Su wa ke yawo?
Wa'ansu yara 'yan kanana dawwamammu, haka Allah ya yi su, ba su girma. Abdullahi dan Mas'udin ya ce wannan yara su ne yaran mu'minai da suke mutuwa ba su balaga ba, shi Allah ya tattara su ya mai da su shekara 1. In ka gansu, hasibtahum lu'lu'an mansura. Allah ya ce in ka ga wannan yara cikin gidan aljanna, za ka tsammani kamar lu'lu'i ne da ke kalkali. Kana ganin su yana wuce ka, kyawun yanzu da ka gani, in ya je an jima ya dawo, kyawun ya karu, ya fi na farko. Wannan yara ne yatufu alaihim wildanun mukhalladun bi akwabin, sun riga kafin su cups cikin plate, wa abarik, da butoci wanda ka san kama ana sa attayi, amma manya-manyan butoci wanda Allah ya ce wa ka'san min ma'in. Da ka akwai bambancin tsakanin kub da kas. Kub shine wanda ke da handle inda ake rikawa. Ka'as shine glass nan da bai da handle da ake rikawa. Shine Allah ya kawo bin duka, ana yawo da mutanen aljanna a cikin gidan aljanna, ana ba su abin sha, sai ce min ma'in, ai min khamrin, na daga giya. Giya ana zuba musu suna sha. Ka sha, ka sha wannan, don baka sha na duniya ba, ka sha na aljanna. Kuma Allah ya describe shi da lazzatin lisharibi, yana da daɗi ne ga masu sha. Allah ka ba mu giyan aljanna. Amma wanda ya sha nan, in ka tuba, in ka tuba ka mutu, ka sha na aljanna. Amma in ba ka tuba ba ka mutu, Annabi ce aljannan ma baka shiga, balle ta ma ka sha. Allah ka shirya da 'ya'yanmu. Abdullahi dan Umar yana cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kira da giya da ummul fawahish, ummul khaba'ith. In kana nemar duk abin da ya zama uwar laifi, to giya ne, in ji Annabi Muhammad. Wai giya, abin shaye, abin bugar da mutum, shi ake cewa uwar barna duka gaba ɗaya. Uwar kenan, ita ta haifi komai. In mutum ya sha giya, zai yi zina da kowa, babu ruwan shi, don baya gani, ba shi cikin hankalin shi. Zai yi zina da kanuwan shi, zai yi zina da kanuwan umman shi, zai yi zina da kowa, babu ruwan shi. Abin mai sai za ka ga bokaye da yawa, kamin su je wujin turu, su je su gana da aljanu, sai sun bugu. Don wannan ke ba shi ƙarfin zuciya da ƙarfin hankali da zai iya fuskanci kowane bala'in da aljanin zai zo da shi. Wanga ba dauda ba ne? Dauda ne. To don Allah mu tuba, mu koma ga Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan giya yana fidda mutum akan hanyar Allah, yana fidda mutum akan sallah, yana fidda mutum akan zikiri. Lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, ana shan giya, ana zuwa yi sallah. Amma ka duba, Allah madaukin sarki cikin hikimansa bai fara haramta giya kai tsaye ba, ya ƙyale su ana zuwa sallah. Su da kansu ka gane kaman in mutum ya bugu, bai kamata ya je sai a cikin masallaci yana sallah ba. Su da kansu sahabban su gane kaman in yana cikin hali na buguwa, bai kamata ya je saya a cikin masallaci ba ya yi sallah. Sai Allah ya saukar da aya, ya ce ma, ya kira su da ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Allah sai gan kamar su da kansu ransu bai so, sai ce daga yau ku wanda kuka yi imani da Allah, kada ku kusanta da sallah kuna cikin halin buguwa, kuna cikin halin buguwa, kar ka kusanta da sallah. Sai suka gane kamar a'a, dama abin da suke fata gashi nan Allah ya zo ya haramta musu kar su je su kusanci sallah suna cikin halin buguwa. Allah madaukin sarki ya samu dace. Jama'a, wallahi mu kula, mu kula, yaran mu suna batawa, yaran suna lalacewa. Akwai wani yaro da aka nuna min shi, wallahi da ya sha ya koshi, wallahi mari baban shi. Bayan ya mari baban, da ya shiga daki ya je kwana, da abin ya sake shi, da ya fito aka ce mishi ya mari baban shi, wallahi kuka yake yi, bai sa abin da ya yi ba. Baban ya kama shi, me yasa kake shaye shaye? Ya mari baban don bai gan shi. Baban ya ƙyale shi, ya shiga daki. Bayan abin ya sake shi, umman ta shiga ta ce ka mari babanka jiya da dare.
Wallahi kuka yake yi. Inda ya bar kenan, ya bar shaye-shaye kenan. Inda ya bar shaye-shayen kenan. Jama'a, akwai abubuwa da yawa da ke bugar da mutum. An nuna min wani abu, aka ce, aka tambaye ni cikin shari'a Musulunci ya hukuncin shi yake, nace buguwa ne. Zabarmawa suna kiran shi wai kurkura. Da yawa su a sa baki, a zuba cikin baki, ya rika shi kamar an duron shi yana zumne. Ya ha, ya je ba, ya wuce, ya bace. Wallahi haramun ne. Bai shiga cikin ciki, bai shiga cikin hanci, amma in ka sa kan halshinka yana tafiyar da kai. Mai shi na zamani ai kowane irin aiki bai yi. Buguwa ne, haramun ne. Wallahi war mana har sun sa mishi suna wai kurkura. A ga haram hon, a ga haram su ba. Ruwa ruwa ne, yana cikin wani su abu, wani bottle kankani, ya cire ya nuna min ne. Allah kadai san abin da ake yi da shi. Ka samu mai kuɗi, mai arziki, yana da kuɗi, ya zama wai ya gaji, ya over stress, dama da wurin miyora ya cok cikin kujerar shi office. An zo kowane aikin an kame bai yi, bai yi, sai dai wannan abun ya kare, abin ya sake shi. Haramun ne, haramun ne, haramun ne. Mu tuba mu bari. Ni dai na gaya maka, lafiya lau nake, babu abin da zai faru, ban shakka komai. Wallahi na gaya maka, in ka doki makanka, in ba ka doki ba makanka. Don ban son maka ka je ka shiga cikin ukuban Allah ran tashin alkiyama. Ba duniyan, duniyan ya kare yayi, ba duniyan ba. Da duniyan kadai ne, ba lahira, babu ruwa. Kowa ya yi, kowa i'mal ma shi't, yi aiki abin da kake so, amma akwai gobe. Ni mai faɗin, in ban gaya maka ba, an tambaye ni, me yasa ban gaya mu al'umma ba? Ni na sauka yanzu ka bi ni kasa, ka ce ka buga ni, ban ce ma komai, kada kai ni, na dai na gaya maka, babu abin da zai faru. Allah ya sa mu dace. Jama'a, shaye-shaye na farko yana bata dukiyar mutum, arzikin ka kana sa shi cikin hallaka kawai. Na biyu, ya kashe ka, ya zama sababin ka mutu, ka bar diyoyinka marayu, ka bar matanka suna nan suna sai kan mutane. Shaye-shaye, shan wani abin da ya zama abin maye, yana kawo ana saninka, ba a son ka ma a cikin al'umma. Duk mai shaye-shaye, inda mutanen kirki ke zama, wallahi bai zama wajen, bai yi zama wajen. In sun je wajen aure ne, wajen suna ne, kaga su group, su guda, su group nan suke zama tare da ba su zama cikin malamai, ba su zama cikin masu mutanen kirki wanda suke da sifan kirki. Sai ga sun kebe kansu karkashin wani itace ko bayan wani gida, suna zamne wajen suna ta bugawa. Kar ka sa ma kanka abin da zai sa mutane suna kinka cikin al'umma, mutane suna ganin kazantanka cikin al'umma. Allah ka sa mu dace. Wannan shine kadan da zan gaya muku. Allah ka shiryar da ni da ke fadiwa, ka shiryar da kuma wa'anda suke ji, ka shiryar da kuma wa'anda suke ciki suke shaye-shaye. Allah ka shiryar da su. Allah muna roƙonka, Allah ka fidda su cikin wannan mugun jarabta. Allah ka fidda su cikin mugun jarabta. Masu sayarwa, Allah ka sake musu aiki. Allah ka sake musu wani aiki da ya fi wannan alkhairi. Ya Allah, muna roƙonka, masu karba suna sayarwa kuma suna samun kuɗin abinci. Ya Allah, bayan wannan hutuban da za su ji, ya Allah, ina roƙonka, ina tawassali akan wannan mimbari. Ya Allah, ka sake musu aiki na wanda ya fi musu alkhairi. Allah ka ba su aiki wanda ya fi musu alkhairi. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka zaba mana mafi alkhairi. Ya Allah, 'ya'yanmu duka, Allah ka shiryar da su. Akwai wasu da yawa suna zama cikin mu, wallahi bakin shi ne bai bude ba, amma 'ya'yan shi cikin abin da suke, in dai sai nan ya gaya maka, ka ji tausayin shi.
Yara da yawa sun bar school saboda shaye-shaye. Baban ya bata dukiya, ya bata dukiya, ya kai JHS, yana son yi. عليك. لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك يا ربنا من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصيبات الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. اللهم كن لنا ولا تكن علينا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا. وكنتم أزواجا ثلاثة. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة، وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة، والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم. ثلة من الأولين وقليل من الآخرين. على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا لك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين. لا يصدعون عنها ولا ينزفون. وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون. وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون. جزاء بما كانوا يعملون. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما.
اليمين ما أصحاب اليمين. في سدر مخضود وطلح منضود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة. إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.